Tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar ya riga ya warware, domin sun Allah ya karɓe su baki ɗayan su. Wa idal ahadu li Usmana qad wafaitu bihi. Sana alƙawarin Sayyidina Usman na cika shi, na yi masa biyayya yadda ake wa jagora Ali biyayya. Wa ana rajulun minal muslimina, ni kuma mutum ne ɗaya daga cikin musulmai, laysa li ahadin indi da'awa wala dilba, ba wanda yake da'awa a kaina, ba mai neman wani a wajena. Fa wasaba fiha man laysa misli, sai na ga wanda bai kai ni ba ya zabura, wai shi ma halifa zai ba za a yi masa. Wane ne shi? Sai ce mai ruwa ya ce ya ani Muawiya. An gane ko? La qarabatuhu qarabati, kusancinsa da manzon Allah bai kai kusanci na da manzon Allah ba. Wala ilmuhu ka ilmi, ilminsa bai kai ilmi na ba. Wala sabiqatuhu ka sabiqati, wato rigayarsa zuwa ga addinin musulunci bai kai rigaye na zuwa ga addini ba. Wa kuntu ahaqqu biha minhu, ni na fi cancanta da halifanci fiye da shi. Kala, sai wa'annan masu tambayar Sayyidina Ali suka ce sadaqata, kai gaskiya. Fa akhbirna an mulki hazainir rajulaini, to ba mu labarin mulkin wa'annan mutanen guda biyu, yani suna nufin Talha wa Zubair, tunda yanzu ana magana Sayyidina Muawiya ne ko? To ya magana kuma Talha da Zubair, tunda ai su aka fara yaka kafin Sayyidina Muawiya. Sahibaka fil hijra, ai su abokanka ne a lokacin da aka yi hijira. Wa sahibaka fi bai'atir Ridwan, abokanka ne lokacin da aka yi bai'atir Ridwan. Wa sahibaka fil mashwara, a shawaran nan ma da aka yi abokanka ne. Qala, sai Sayyidina Ali ya ce baya ani fil Madina, kuma mu baya a cikin Madina. Wa khalafani bil Basra, sannan sun saba mu a cikin Basra. An gane ko? Yawa. Walau anna rajulan, da a ce mutum memman baya a Babakarin, a ce yayi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a, an gane ne, khala'ahu, sai ya ce ya tuɓa wannan mubaya'a, to laqatal nahu, da mun yaƙi wannan mutum. Walau anna rajulan, da a ce wani mutum memman baya Umara, daga wanda ya yi mubaya ga Sayyidina Umar, khala'ahu, ya zo ya ce ya warware wannan mubaya'a, laqatalnahu, shi ma da mun yaƙe shi. To ana ji ko? Wannan hadisi ya kare. Sun maƙalar Busiri, sai shi Hafizul Busiri sai ya ce wa qala Ishaqu, Ishaqu ya ce wa an ba Muhammad bin Ubayd ad-Danafisi an Salim al-Muradi an al-Hasan misluhu sawa'an haza isbi isnadin sahihin. Warawa Abu Dawud da wannan Sa'id arfan minhu min hadith al-Hasan an Qais bin Abbad. To a isnadin hadisin da ingantacce ne, ba wata magana. Qultu awradtu hadha al-hadisa bi rummatihi, an kawo wannan hadisi ne gaba ɗayan sa lifa wa'idi, saboda fa'idojin sa. Wal ya'lam al-jami'u, dan jama'a duk su sani, annal Jamal, cewa yaƙin Jamal wa Siffin mahabu ijtihadin min Ali ibn Abi Talib, tsantsar ijtihadi ne daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib. An gane ko? Wannan shine abin da man dan tsoho da Allah ya masa rahama ke ga mana, ya ce ijtihadi ne duk suka yi. To amma duk malamai sun haɗu akan cewa Sayyidina Ali ya yi ijtihadi ya dace, ina da lada biyu. Sayyidina Muawiya ya yi ijtihadi bai dace ba, ina da lada ɗaya. An gane ko? Shikenan magana ta wuce. Dama hadisi ya tabbata ko, man ijtahada fa akhada falahu ajrun wahidun, wa man ijtahada fa asaba falahu ajrani. Saboda haka a hadisi ne wanda ke tabbatacce. To wal ya'lam al jami'u, to shikenan, wa ajma Ahlus sunna, sannan dukkan malaman sunna sun haɗu. Nan fa nace Ahlus sunna, jama'a din ganewa ba fa izala ba, kullun na maimaitawa. Mun an ce Ahlus sunna, malamai wanda suka taho akan tafarki madaidaici, ba su karkace ba, tun daga zamanin sahabbai har zuwa halin majarra. An gane ko? Kuma alhamdulillah su ma yanzu sun fara ganewa, sun yarda cewa ba su kaɗai Ahlus sunna ba, sun yarda har yan izala, har yan dariƙa ma su ma Ahlus sunna ne ko? Eh, babban misali ma ga na ga Abdullah Gadan Kai a cikin satin nan, saboda wannan abin da ya faru na kisan yan uwan mu Tijjanawa da aka yi a Jos. To yayi magana ma shi, duk da shi ma kaga yana cikin masu zafi ko, da su Abdullah Gadon Kaya da su Turayem ɗin nan, ai suna cikin masu zafi. To amma dai da kansa shi wannan yake faɗa cewar kashe ƴan uwanmu da aka yi, ko ba haka ba? To kaga abubuwa suna kyau kenan. To muna godiya ga Allah kan haka, kuma muna fatan Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmai dan su gane yadda al'amura suke, dan ya zama an tafi daidai. Kullum na ga ƴan uwa, ka tara wa annabi jama'a ya fi ka ce wani daban ba na annabi ba ne ba, wani daban ba na manzon Allah ba ne, ko ma wani ma an kore shi ma daga da'irar musuluncin baki ɗaya. Kaga kai ka ce gidanku, ina kai ina wannan aiki. Saboda haka ka je wa manzon Allah cewar ka je tare da al'umma yafi ka tara manzon Allah jama'arsa, shine aula. Ayan gane ko? To muna fatan haka alfarman manzon Allah sallallahu alaihi. Kuma muna istiglalin wannan lokaci da wannan dama, muna kira ga jagorori da shugabanni cewa fa abin da ake wa musulunci yayi yawa.
Kuma ba zai yi a zara ido kamar yadda shehunan mu suka faɗa. Allah saka wa Shehu Dahiru Bauchi da alkhairi, a halifa ma sarkin Kano sabikan, wato Sarki Sunusi, murabus, jikan murabus ko, shi ma ya yi jawabi mai gamsawa ƙwarai da gaske kan wannan abu da ya samu 'yan uwa musulmai. Mutane sun gama zikirin Allah sun tafi, ba ruwansu da ku, kun san ba ruwan masu makamai, amma ku kama mutanen da ba su da komai sai carbi a hannunsu, ku kama su kawai ku je ku. To wannan me kuka kenan? Wannan gwaninta kuka ko kuma nuna kuce ku mazaji ne? Wannan ba ku nuna komai ba, kun nuna kawai ku dabbobi ne, ku ba ma insaniya a cikin ta baki ɗaya. Saboda haka muna kira da babban murya jagorori, in fa mutum ya tsaya yayi shiru aka bar irin wannan al'amarin, na farko dai ku kun sani, kun san ba kuma da rabo a lahira baki ɗaya. Ya kamata ku san wannan. Sai da Umar, Allah ya kare da gare shi, da aka yi masa magana akan gyaran wata hanya, sai ce: "Wallahi law asarat dabbatun la sa'alani Allahu an yawmal qiyama." Da dabba za ta yi tuntube a wannan hanyar, to da sai Allah ya tambaye ni ranar kiyama, me yasa ban gyara mata hanya ba? Yau jinin mutane ne yake zuba. Annabi yana ba da labarin cewa wato jinin zawalud duniya, annabi na cewa a wani hadisin, duniya tafi gaba ɗaya ya fi a ce ko da kamar ƙaho na jinin musulmi ya zuba. Manzan Allah kamar magani. To so haka malaman suna haɗa baki ɗaya kan cewa Sayyidina Ali shine wanda ya daidai a cikin wannan waƙiyoyi guda biyu da Jamal da Siffin, amma waninsa irin su Talha, irin su Zubair, irin su Nana Aisha, irin su Sayyidina Muawiya, dukkan su sun yi abin da sunansa tarku aula. An fahimta ko? Mu a wajen mu za mu ce mu idan mu muka yi sunansa kuskure, su ku a gurin su tarku aula. Amma fa kan mu manta fa da turken karatun mu a cikin Raqal Asab cewa duk kuskuren su an yafi, yan aljanna ne su, ba yadda zaka yi. Ina fatan gani. Yawwa, wa fa asba li aliyin ajrani wa lahum ajrun wahid. Sai zaman to sai na Ali da lada guda biyu, su kuma wayannan suna da lada daidai. Sun mafi hadisi aidan, sana cikin wannan hadisi har ila yau, anna aliyan, cewa Sayyidina Ali muttabi'un li Abi Bakar wa Umar, mai biyayya ne ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usman, au Allah karha, ba ma'ana ba wai tilas aka yi masa ba, yana biyayya ne cikin biyayya ga yadda ya so. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ai ba mai baka labari irin wanda ya sani. To Sayyidina Ali ne da kansa yake ba da labari, ba wanda yake ba da labari kan Sayyidina Ali ba. An gane? Sun mafi aidan, sana a cikin wannan hadisi har ila yau, annan sahabi yayin jalilaini, wayannan manyan sahabbai guda biyu, Talha wa Zubair, lam yankusa bai'atuhuma, ba su warware alƙawarin su ba. Ayan gane ko? Yawa, wa inna ma khalafa aliyan, kada dai sun saba wa Sayyidina Ali ne. Wa shattana bainal mukhalafa wal munakasa, akwai bambanci tsakanin mukhalafa sabawa da munakasa warwarewa. Da na da kai shugaba ne, yanzu kuma na warware shugabancin, ba ruwa da kai. Wannan shi ake kiransa munakasa. An gane ko? Amma waccan kuwa mukhalafa, wannan babu laifi, ba ta cikin wannan babi. Wa bil hadisi aidan, a cikin wannan hadisi har ila yau, iqraru aliyin, sai na yayi iqrari bi anna li Muawiyata qarabatan, cewa sayyidina Muawiya yana da qaraba. An gane ko? Yawwa, akwai wato makusa, domin ya ce qarabatu la ka qarabati, kusancinsa bai kai ni kusanci ga manzon Allah ba. Ma'ana ashe akwai kusancin kenan ko? Ko ba haka ba? Yawwa, ku gane, duk lokacin da kace ai wane ya fi wane tsayi, ko kace Zaidu ya fi Amru tsayi, da Allah yanzu Amru ina da tsayi ko bai da shi? Domin da ba shi da shi da ba buga misalin ba, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, shine abin da malamai suke cewa ko alam tara anna sayfa yanqusu qadrahu idza qila inna sayfa amda min al-asa. Ita ai wato in kana so ka wulaƙanta takobi, ana ji, sai ka ce kai, ai wannan takobin ya fi sandan can kaifi. Da Allah wannan yabo kai? Ai zagin takobi kai. Me ya da takobi da sanda? Sanda kaifi ne da shi? Kace wai sandan nan ya ai wai takobin nan ya fi sandan can kaifi, ai ka wulaƙanta takobi. Saboda ashe da kace wane ya fi wane tsayi, ashe wannan yana da wani ɗarafi na tsayin shi ma. Da kace kusancinsa bai kai kusanci na ga manzon Allah ba, wannan sai na yana tabbatar da sayyidina Muawiya ina da kusanci da manzon Allah. Ayan gane ko? Yawwa. Sannan kuma ya faɗi a wato a ɓangaren kusanci da kuma ilimi da kuma sabiqa, walakin na duna aliyin bi mafazatin, sai dai bai kai sai ba, ai tsakanin su ma wato kamar sama da ƙasa ne. Ai mun karanta bai ko? Shehu Yusuf Labani ya faɗi wannan magana, tsayin abun ya wuce lissafi. Wala yashku fi hadha muslimin, Musulmi ba zai saɓani akan wannan ba, da kauli ta'ala, domin Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ne faɗa da kansa cewa wayanda suka musulunta, suka yi yaƙi, suka cire dukiyoyinsu a farkon musulunci sun fi daraja fiye da wayanda sai daga baya suka musulunta, suka yaƙi, suka cire dukiyoyinsu. Sai amma Allah sai ta rufe magana da cewa kullum wa'adallahu husna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Sadaka da wayancan na farkon da wayannan na ƙarshen duk yan aljanna ne. Kai kuma da ka zo a ƙarshen zamani ba sai abin da hali ko ba tabbas. Ayan gane ko? Yawwa. To kaga yayi lalacewa ta kai ƙarshe, mutum ya kuma a wannan zamanin wai kuma ya zama shine alƙali. Eh, ai shine kai ne alƙali, wane yayi daidai, wane bai daidai ba. To kai awa tukunna, ha har da zaka ce wai kai ne zaka yi alƙalanci kan sahabban annabin da Allah ya yarda da su. Ai an gane ko? To matsala ce babba, Allah ka mana magani. To a wa yashhadu zalika ma fi sayyaini, abin da ke cikin Bukhari sun ma sun shaida kan wannan hadisi na 3673, 2540, annabi ya ce la tasubbu ashabi, kan ku saki harshe ga sahabbaina. Falau anna adakum anfaqa misla uhudin zahaban, da a ce ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhud na dinari, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ba zai kai mu da rabin ɗayan sahabbai ba ko kuma rabin mu da nabi. Wal hadisu, wannan hadisi muwajjahun ila Khalidin, an fuskantar da hadisin zuwa Khalidu dan Walid, Allah ya kare da gare shi, la'annahu takallama fi haqqi Abdurrahman bin Auf, domin yin magana ne a haƙƙin Abdurrahman dan Auf. Kusan me ce masa? Innakum tastadiluna alaina li ayyamin sabaqtumuna biha. Yace kuna yi mana wani girman kai ko wani gani gani kawai dan kun riga mu shiga musulunci. Ya san ina shiga musuluncin nan girman ta ya kai ba. An gane ko? Riga shiga musuluncin ga so da annabi nan yana cikin abu mai girma. Saboda haka da ya gaya masa wannan magana, wa huwa aqdamu minhu islaman, shi ko Abdurrahman dan Aufin shine mafi dadewa a musulunci kafin sa, wa asbaqu, ya riga shi ma musulunta. To sai ce walau kana li Muawiya ce aibun, da sayyidina Muawiya da wani aibu, aw khadshun min qibali aqidati fil Islami, ko a ce akwai wani a susa ko wato wani dan mummunan abu a cikin musulunci, la zakara hal Imamu Ali ibn Abi Talib, da a wannan gurin sai Sayyidina Ali dan Abi Talib sai ya faɗa. An gane ko? Yanzu ka duba wannan shedanin wanda Allah ya mana maganin sa, yanzu yana can a gargami. An gane ko? Yanzu ba shine fa, in ba a manta ba, nan wani lokaci ina karatu kamar zan kuka a nan wajen, wai kita wai sayyidina Muawiya wai ba dan halak ba ne, ba ma dan babansa ba ne, ba ma kaza ba kaza. To inda wa'annan ya fi Sayyidina Ali sani. Yanzu a da aka zo nan wajen mahallin mahajaci, ana kafa hujja kan wanda ya cancanta ya zama halifa. To yaya bai faɗi wannan magana ba sai kai ɗan ƙarshen zamani wanda ba gama da iyayenka lafiya ba, ba gama da ƴan uwanka lafiya ba, ba gama da kowa lafiya ba, sannan kai zaka gano wannan, kuma sai na Ali bai gano ba? Wato ka ma fi sai na alin ilimi kenan. Wannan shashanci kenan. Allah ka ba magani.
Amin.
To Allah ka sauƙi.
Amin.
To saboda haka idan muke ne, la'annahu mawdu'u muhajatin wa mubaratin, domin wannan mahalli ne na kafa hujja da yin tsere. Fa hadha alhadisu wahdahu, wannan hadisi shi kadai ya kafi li darhi makhatar aw rafida, ya isa wajen jefar da abin da rafida suka kirkira, wata bi ahumul muntasi dan tamori ya bi su fi haƙi Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, a cikin haƙin sayyidina Muawiya, Allah ya kare da gare shi. Wa idza ta'ammala al-munsifu bi diqqatin, idan mai adalci yayi la'akari da tunaninsa, inda mai hankali ne shi ba mahaukaci ba, yudriku, zai gane anna fi ɗarafatayil waqi'ataini, cewa a gefen gefe biyu na wannan waƙoƙi guda biyu da aka yi a Jamal wa Siffin, min sahabati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mashhud lahum bil janna wa Ridwan, duk akwai sabon manzon Allah. Yanzu a can wancan ayat ta tabbatar mana da kullum wa'adallahu rusuna ko duk yan aljanna ne su. To kuma a cikin wannan abin da ya faru a Jamal, nan ɓangaren Sayyidina Ali akwai sabon manzon Allah, nan ɓangaren sayyidina wato Talha da Zubair akwai sabon manzon Allah, su kansu ma sabon ne. Kuma matsayin Sayyidina Ali matsayin su, illa kawai su ba sa cikin khulafa rashiduna. An gane ko? Amma duk abin da Sayyidina Ali ya taka na matsayi, Allah ya ba wa'annan bayan Allah, Talha da Zubair. Ina fatan gani. To in ka dawo ɓangaren Siffin, nan ga Sayyidina Ali da sauran sahabbai, nan ga sayyidina Muawiya da sauran sahabbai. Kuma can ya ce wa kullum wa'adallahu husna.
Da Allah, in kai mai hankali ne, in kai mai hankali ne, ka shiga wannan maganar? To, fil ayat wal ahadith mutawatira, a cikin ayoyi da hadisai wanda suke mutawatirai, wa kulluhum qatalu alal yaqini, dukkan su sun yaki ne bisa yaqinin, bi annahum al fi'atul musiba, cewa su ne jama'ar da suka dace, wa didduha, kishiyarsu kuma mukhda, suka kuskure. Ina fatan gane. Faqad rawa Ibn Asakir fi Tarikh Dimashq, Ibn Asakir ya rawaito bi sanadi ila Ja'far Sadiq, da isnadin sa zuwa ga Ja'far Sadiq, an abi qala zukira inda Aliyun yawm Siffin, a gaban Sayyidina Ali aka ambaci ranar Siffin, aw yawmal Jamal, ko ranar Jamal, fa zakarnal kufra. Sai inji shine ruwaya ana jigo, sai ce sai muka ambaci duk wanda ya saba da Sayyidina Ali ya kafirta. Qala, sai Sayyidina Ali ce la taqulu zalika, kar ku faɗa ka. Za'amu anna bagaina alaihim, su sirriya mu muka zalunce su, wa za'amna annahum bagau alaina, mu kuma muka re su suka zalunce mu, faqatalnahum ala zalika, sai muka yake su a bisa haka. Wannan isnadi ne wanda yake tabbatacce. Wa qad marra, kuma ya wuce, fil mas'alati al-ashira, a mas'ala ta 10 min hadha al-basi, qawl Ali bin Abi Talib lamma su'ila an qatala Siffin yawm Siffin, yayin da aka tambaye shi game da wayanda aka kashe a Siffin, me zaka ce a kansu? Faqala, sai Sayyidina Ali ya ce qatlana wa qatlahum fil jannati, wayanda aka kashe mana da wanda aka kashe musu duk yan aljanna ne. Da Allah ba sai ka mutu ba kuma dan atu sai ka hakura. Shi dai ka Sayyidina Ali jagora, kullun kana magana imami imami, to inda da gaske kake, in dai ka yarda imami ne shi, to yau ga abin da ya ce. Wa qawlu Ammar ibn Yasir, da faɗin Ammar dan Yasir a cikin masala ta 14, ya ce nabiyuna wa nabiyuhum wahidun, da annabinmu da annabinmu annabin su ɗaya ne, wa qiblatuna wa qiblatuhum wahida, alqiblan mu alqiblar su ɗaya ce. Sai ce walakinnahum qaumun maftununa, su mutane ne waɗanda suke ababan jarraba, fitinannu, jaru anil haqqi, wanda suka bauɗe gaba da gaskiya, fa haqqa alaina an nuqatilahum hatta yarju ilayhi. Saboda haka ya cancanta sai mun yaƙe su sai sun dawo zuwa gaskiya. Da Allah nan akwai lafazin kafirci? Wa hadha alladhi ja'ala Aliyun, wannan ne yasa Sayyidina Aliyu wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, yukhaffifuna alwada'ata, suke sauƙaƙa wato taku, fi tilkal fitina, a cikin wannan fitina, bi sababil ukhuwa, saboda sababin yan uwantaka. Faqadar wal Hakim fil Mustadrak, Hakim ya rawaito hadisi na 2660 da Baihaqi a cikin Itiqad da isnadi ingantacce zuwa ga Abi Umama al-Bahili, Allah ya yarda da shi, yake cewa shahidtu Siffin, naji yaƙin Siffin, inji Abu Umama. Fakanu, su sahabbai sun kasance, la yajhizuna ala jarihim, ba sa yin sara wato mai kauɗi irin wanda suke wa kafirai. Dan sara ne kawai, dan jima ciwo kawai, an gane ko? Yawwa, amma ba an kafiri ne fadribu fawqa lanaki wadribu minhum kullu banan, ba ka ake yi ba. Na ba an gane ko? Yawwa, ba a yin tasfifi, ba a tajhizi. Yawwa, sannan wala yaqtuluna muwalliyan, in sun ga mutum ya gudu ƙyale shi ake yi, amma idan yaƙin kafirai ne bin su ake a guje, an gane ko? Sannan wala yasulbuna qatilan, in an kashe mutum ba a yi mata tube. Me ma'anar tube? Shine su kafiran da idan za su zo yaƙi sukan sa gwalagwalai da kayan yaƙi da kayan ado. To Annabi sai ce man qatala qatilan falahu salabuhu, duk wanda ya kashe abin kashewa to wannan kayan gwalagwalan nasa ne. Wannan ne ma yasa lokacin da aka zo yaƙin Badar aka kashe Abu Jahil, to Mu'awwidh dan Afra da shi da wannan dan uwan nasa Mu'adh sai suka kashe Abu Jahil, sai ya zamanto akwai saɓani, wannan ya ce ni na kashe, wannan ya ce ni na kashe, an gane? Saboda ga kayan gwalagwalai a cikin sa za a ɗauka. Sai suka taho gurin manzo Allah, sai wannan ya ce ya Rasulullah ni na kashe, wannan ta a ni na kashe. Sai ta kun goge jini a jikin takobin naku? Suka ce ba mu goge ba. Sai ta kawo na gani, ana kawo, Annabi ya kalla, ya kalla, ya kalla wannan, ya kalla wannan, sai ce kila kuma qataluhu, duk ku biyun ne ko kashe, amma wannan salbin abawa ne. Sai ɗayan ya to yana murna, Annabi ya yi hukunci, ya tabbatar ya yi, amma kuma ya ce ga yadda za a yi. Yau inda kai ne yau aka ce ga wani jagora ya ce an yadda kai, amma ba za a baka wannan ba, a bawa ne, sai abin da hali ko. To bari ku ji, to shi Annabi ba ya masa wannan abin. Shi Annabi in yi wannan hukuncin dole ka fito kana munna, kana jin daɗi har zuciyarka.
Kana yin bakin ciki ka zama kafiri. Eh, shine fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mi kauya kai ake ga manzon Allah kai tsaye kawai. To wannan shine abin da ya faru. To kaga wannan salaf su kafirai ana yi musu, amma mun an zo yaki da tsakanin abin da ya faru irin wannan ba a yi. To wannan hadisi, qala al-hakim hadha hadithun sahihul isnadi wa wafaqahu az-zahabi. To da yake mun dan makara, bari mun dan ƙara kaɗan. Eh, akwai wata magana nan da Allah, saboda ina son sati mai zuwa Allah ya kai mu, za mu jero sahabban da aka yi Siffin da su ɓangaren Sayyidina Aliyu, sannan mu jero sahabban da aka yi da su a ɓangaren Sayyidina Muawiya, sannan mu jero sahabban da suka ce mu ba za mu shiga baki ɗaya, kuma dukkan sun kai wajen guda 30 30 da wani abu. Za mu faɗi su insha Allah sati mai zuwa. To amma kafin nan bari mu dan karasa ƴan fakara guda biyu. Qala Ibn al-Arabi, babban malamin Ibn Arabi ya faɗa a cikin Qabas, juzi na 2, shafi 307, ya ce qala lana Abu Ali al-Hadrami. Jama'a, mu ji wani abu da kyau. Ilimi fa ba a yin sa cikin research, an gane ku? Yawwa, na sha buga muku misalin nan da ɗalibi da ya je makaranta, ya je school of nurse, ya je har ya tafi jami'a, ya yi karatu, ya yi digirin nan nasa mai daɗewa. Kasan su daktan su kafin mutum a sallame shi sai ya zan shekara 10 fa, shekara 7, 5, wannan ya fito da wuri, ko ba gani ba? Ba irin naku ba ne za a je a yi abin nan a dawo. Da wanda yi wannan ya shiga lab, aka je aka yi, bayan an yi theory aka zo aka yi practical, an gane? Da kuma kai da ka dinga zuwa kana siyo magazin da littafai a jami'a, a kasuwa, kana ta research, kana ta gani, an gane ko? Don Allah idan ka kawo ɗanka kai shi, ka san mutanen nan guda biyu, kai ka san wannan khibirar su, ka san wannan yayi khibira ya je jami'a ya karatu, kaga wannan kuma ya je ya siyo littafai tili ya karanta, sai ga ɗanka za a yi operation. Ana ji ko? Daga kawo ɗan naka za a operation. Shi wannan da yake ya je jami'a ya kashe kuɗi da yawa, ya wahala, ya sai takarda, ya je an yi abu da shi, ya je an yi tafiya da shi, sai ɗibga kuɗi a operation nan sai an biya miliyan 1. Ana ji? Shi kuma wannan da ke shi bai wahala ba, da ba makaranta kasuwa ya dinga yana siyo littafai, sai ce ai 10,000 ta isa. Dala wanne fara ne? Wanne za ka ba kuma? Ga inda arha take jama'a. Eh? Ganganci ne, yanzu kana bashi da ya mutu shike na magana wuce. Kai ne ka taimaka a kashe maɗa. Ayan gane ko? To haka fa jama'a abin yake. Duk ilimin duniya da ka sani sai an gaya ma ga wani da iko yadda ni ga yadda aka yi. Amma kawai ka ce a ai jiya da dare ma ne bahasi. To kai ne wa da kai bahasin? Kai jiya da dare kai bahasi. Wannan shashanci ne jama'a. A tashi a yi karatu a koma wajen masu shi a yi. Amma magana cewa kayi ko kuma ka ce ai karewa nake ko kuma ai korewa nake yi, to ai sai akwai abu za ka kore. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa, ba ka kirkira abu sannan ka ce za ka masa hukunci ba. Irin yadda aka yi da Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci ko 500 da nawa ya rasu 90 da wajen bakwai. To wannan bawan Allah Abul Faraj Abdurrahman ibn al-Jawzi wata rana ya shiga a cikin watan Ramadan, sai shiga Baitul Maqdis, sai ga wani mutum yana jan karatu, wai addu'a yake ya hubu habu ya hubu habu. Sai ce alga malam, wannan ina ka san wannan karatun naka? Ashe shi ma dan sayo littafi ne a kasuwa yana duduba. Sai ce ai kai baka san, sai masa ma ya jahil, wai Ibn Jawzi yake gaya wa, ya ce ya kai jahili, kai baka san hubu habu ba? Ai shine wannan tawassuli yake da shi wannan hubu habun, domin shine kurar da ta cinye sayyidina Annabi Yusuf. Kun gane karatun? Kun gane a can karatun abin da babu baka kore shi. Ita ai wannan shine kurar cinye Annabi Yusuf. Sai ce haba ban Allah, ai Annabi Yusuf yana dan kalo ba wata kurar cinye shi. Ko ba haka ba ne ba? Ba sai an cinye ba za a nemi kurar har a samu sunanta. Sai ce ai ba kurar cinye shi. Sai ce to shikenan na ji, to kurar da bata cinye Annabi Yusuf bace ba. Sai ce to ai duk kurar duniya ba cinye Annabi Yusuf. To haka shaitani yake. Kawai sai zana ya kirkira abu ya faɗa abin da ya ga dama na son zuciya. To bara mu ji wannan malamin gashi Ibn Arabi, dan mu gane da ilimi daga wajen ana samun shi daga wajen malamai. Sai ce qala lana Abu Ali al-Hadrami. Abu Ali al-Hadrami ya gaya mana. Shi ma ya ce qala lana al-Azdi, Azdi ya gaya mana.
Shi ma ya ce qala lana alqadi, alqadi ya gaya mana, ya ce idza kanat alhikmatu min Allah fi ma waqa'a min al-harbi bayna sahaba, sai ce inna ma kanat alhikmatu, kadai dai hikima ta kasance daga Allah a cikin abin da ya auku na daga yaƙi tsakanin sahabbai, wato tu'allimun nasa minhum kayfiyata qital muslimin, dan a koya wa mutane ya za a yi idan yaƙi ya haɗu tsakanin musulmai. Tun da wancan tsakanin kafirai an san shi, duk kowa ya san yadda tsari yake, amma tsakanin yan uwa musulmai fa wani abu ya haɗa za a gwabza, to ya za a yi wannan yaƙin? Bi Allah yuzaffafa ala jarihihim, kar a yi musu miki mai zafi, ma'ana ya zamanto kamar kawai wato sama sama dama, ya zamanto kawai kamar tsoratarwa ne. Ka fito takobinka, ya fito takobinsa, yauwa da ka dan kai sara ya dan ji ciwo, ya dan ji, to zai iya juyawa, to ka ƙyale shi ya juya, kaka bi shi. Wala yutba'u mudbirihim, wanda ya ba da baya ka bi shi. Wala yusbani sa'uhum, kar a riba ce matekun su domin musulmai ne. Kaga wato lalacewar asalin izala, ba izala yanzu ba, izala yanzu alhamdulillah ba za a yi musu wannan ba, ba musu adalci ba an faɗa, amma asalin izala a Sakkwato haka suka dinga yi, suka dinga kama mata na Tijjanawa bayan sun har da kisa, har da kora daga barin garuruwa da sauransu. To kaga wannan babban kuskure ne, amma dai alhamdulillah yau da gobe an warware. Fatan Allah ya mana maganin haka. To ana jigo ya ce wala tugunamu amwalahum, ba kuma za a yi ganima dukiyoyin wayannan musulman ba. Duk magana Ibn Arabi ce yanzu da ya rawaito daga wajen malamansa. Fa in kila, idan an ce fa habka anna Usman radiyallahu anhu qad radiya bil qatl, to me yasa sayyidina Usmanu bai wato iyadda da kisa? Fal hadisatu lam tanzil bihi wahdahu, ai ita wannan hadisa ba ta sauka wajensa shi kadai ba. Wal musibatu, ita wannan musiba, lam takhussu, ba ta keɓance shi ba, bal kana al fasadu ala jami'il muslimina, ai wannan yaƙin, ai barnar gaba ɗayan musulmi aka yi wa. Fa kaifa sa'adatu sahaba ala hazal garadi? Me yasa sahabban manzon Allah, in ka yi tambaya ba, in ka ce me yasa sahabban manzon Allah ba su taimake shi akan wannan buƙatar ba? Walam taqum bima kana yata'ayyanu alaiha, me yasa sahabbai ba su tsaya da abin da ya zama wajibi kansu ba fil mudafa'ati min al mubtadi, a cikin wato a hana wayannan yan aika-aika ga Sayyidina Usman su yi masa? To fal jawabu, ga amsa, anna naqulu, sai mu ce a da'ifatul mubtila, ita wannan jama'a masu barra'in na ma ja'at lubu shakhs Usman, ai yan haya kilas ne kawai. Shi haya kilas an ce ba kuɗi suke nema ko rai kawai suke buƙata. To wayannan kawai ran Sayyidina Usman suka zo nema, la shay asiwahu, ba wani abu ba. Kuma dama kama manta ba mun karanta tun a Ashafa ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa sayyidina Usmanu asa an yulbisaka Allahu qamisan, ko Allah zai sanya ma wata tufafi wanda za su so wai sai an cire wannan tufafin, ko ya za ka kai daga cire shi sa bai yadda ya cire daga halifancin da yake kai, saboda annabi ya gaya masa za a yi haka, kuma ya gaya masa cewa za a yi masa shahada, jininsa zai ɗiga a daidai faɗin Allah fasa ya kafi ka humullah a cikin Bakara. Kuma haka aka yi, domin mutum ne wanda kullum sai ya sauka alƙur'ani, an ce kullum sai ya sauke ƙur'ani sau biyu, an gane ko? Ya sauke shi nazara ina karantawa kullum, sannan kuma ya sauke shi a cikin shafa'i da wuturi. In ya zo a raka farko, in ya fara tun daga Fatiha, Bakara, har sai ya zo inna masabilu, izu 20 kenan. Sannan ya tafi a raka ta biyu kuma ya karanta daga inna masabilu zuwa wala tujadilu, an gane ko? Sannan ya zo wuturi sai ya karanta daga wala tujadilu zuwa nasi. Allah samu kullum muna yin iyama na qul huwallahu da farki da nasan. Eh, to wannan gashi Qur'ani ne gaba ɗaya ke soke shi a cikin shafa'i da wuturi. To sai an ce yana karatun Qur'anin na wannan nazaran din abin ya faru. Kuma wata karama da Shehu Imam Suyuti ya kawo a cikin littafinsa, Imam Nawawi ma ya kawo a cikin Tabaqatul Awliya, cewa Sayyidina Usmanu yana zaune yana karatun Qur'anin a wannan daren da za a masa wannan shahada. Yace kawai sai na ga a tagar nan, tagar take kusa da shi, ya ce sai na ga manzo Allah ya bullo gare ni, ya bayyana gare ni. Sai ce Usmanu, suka gaisa da manzo Allah, ya ce kana so ka sha ruwa ne a nan ko za ka sha ruwa a gurin mu? Haka manzo Allah ya gaya masa. Sai ce ya Rasulullahi, wa zai zaɓi wani guri? Na zaɓi in sha ruwa a gurin ku. Sai su wannan maka bishara, yau tare za mu sha ruwa. Kafin a sha ruwan ku ayi masa wannan shahadar. Saboda haka manzo Allah zama ya gaya masa wannan abu, saboda haka ba wani zancen ja da baya. An gane? To fastaslama Umar al-amra lillahi, sai na Umar sai ya miƙa wuya ga Ubangiji. Wa qala lis sahabati, ya gaya wa sahabbai, la yusallu sayfu fil islam bi sababi abadan.
Sayyidina Usman sai ita da sahabbai irin Sayyidina Umar, ai Sayyidina Aliyu, an gane ko, da sauran wayanda suke bayan sa, ya ce kar a yadda a zara takobi saboda ni kadai, inda Sayyidina Usman. Wala ya taqatalu nasu, mutane kasu yaƙi, faturaqu dima'uhum fi hayati, a ce za a zubar da rayuwarsu, jinanansu a cikin rayuwata, saboda rayuwata kawai. Fa zalika alladhi awqafa sahaba, wannan shine abin da ya tsaye da sahabban manzon Allah ba su ba. La'annahum, domin su sahabban manzon Allah, ma kanu yasiluna ila himayati Usmana illa ba'da an yuqtala min al-daifatayn. Ba zai yi su je su kare sai Usman ba sai an yi wato kashe-kashe a tsakaninsu, saboda su 'yancan 'yan jama'ar da suka su 'yan ta'addar, an gane ko, suna da yawa, sun cika garin Madina kuma sun cika masallacin manzon Allah. Sau da an ce za a yi yaƙi don a tsamo sai na Usmanu, to yana nuna cewa sai an yi kashe-kashe, sai jini ya zuba. Shi kuma sai na Usmanu ya hana wannan, kuma shine jagora. Sai na Ibn Arabi ke cewa wa rubbama qutila al-Hasan wal Husayn, tayyuma a wannan a ce za a yi sai na Hasan da sai na Husayn shahada, tunda duk da su a ciki, kuma dama su bayan ma manyan sun koma gida, ai su ƴaƴan ne suka zo suna ta wannan aikin. Abdullahi dan Zubair ya zo, a sai na Hassan ya zo, sai na Hussein ya zo, Abdullahi dan Umar ya zo, manyan ƴaƴan sahabban manzon Allah su suka ta zuwa dan kare sai na Usmanu. Fakariha Usmanu an yakuna futiha hazal babu bi sababi, yaji tsoron kar a buɗe wannan ƙofa saboda shi. Wa fadal hala wal ummata bi nafsihi, sai i fansar rayuwarsa ga wato dan a tsare al'umma da halin da ake ciki. Hatta ta kuna sahifatuhu mubyadda min dami adam, har takaddarsa ta zamanto fara babu jinin ko ɗaya daga cikin halitta ran alkiyama. To jama'a ku duba ba, yau jagororinmu ne kuma ake kashe mu, ake kashe musulmai, kuma abin takeici wai sai ka jagora wai shi ma musulmi ne. To kuma me ake yi kenan? Ya kamata wannan ko ba kishi shi sa ko wallahi tallahi, wato jama'a ku nemo malamai wallahi a sasa cikin siyasa. Allah kowa ya sani, ana jigo a lokacin da aka yi wani mulki a nan Kano ma, ba an tafi wani wuri ba, da wani wanda yake da sifa ta malamai ya shiga jagoranci a wannan garin namu na Kano, ai an nan samu dan canjin wasu al'amura, kowa ya san an samu wannan canjin. To ashe me zai sa ba za a gwada irin wannan ba? Domin inna ma yakhsha Allah min ibadihi, haka Allah ya ce. Tsoron Allah an kana neman sa a wannan gurin zaka, to wanda bai san Allah ya zai tsoron sa? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka lallai jama'a a jage dan sai lallai da gaske a nemi jagorori masana Allah, wanda za su zama su ne za su tsaya ga al'umma, sun san Allah zai tambaye su, ba wanda kawai suke gani. Yanzu wallahi za ku sha mamakin yadda yanzu kwanan nan wani babban ke gaya mu, ice a Abuja nan ana ba su wata fatawa cewa babu wata lahira, duk abin da za a yi a nan duniya kawai za a yi, ba wata zancen lahira. Wallahi wani mau da babban mutum ne a wannan yake gaya mu, ice a Abuja fatawar da ake ba su kenan yanzu. Ɗazu ɗazun nan wani kiran daga Ghana yake gaya min babarsa an gaya mata an ce wani sabon karatu ya zo, wai an ce wai alamtar kai ba a karanta a cikin sallah. Na ce wannan kafirci sai ka ko da gida ba annabi ya faɗa man ya ishirin kum fa sai yara ikhtilafan kasira, wanda dai a cikin ku zai ga saɓani mai yawan gaske, wai ba a karanta alamtar kai ba. Na ce masa rabu da shi, ya faɗa a ina ya samu wannan karatun nasa. Na ce amma ka ƙyale shi ma kan ma ya gaya ma. Na ce ka gaya babar taka idan za ta yi raka'a alfijiri ta karanta alam na shara a raka'a farko, a raka'a ta biyu alamtar kai ba, ba abin da zai same ta na tashin hankali a wannan ranar baki ɗaya. Wannan wata fatawa ce wato babban malamin nan ya sunansa, Imam al-Ghazali, ƙwarai kuwa ibada fatawa. Saboda haka fatawa ce muhimmiya, kuma ana yi kuma ana samun nasara ƙwarai da gaske. Kana kashashanci ne. Alamtar kai tana daga cikin ayoyi a cikin Alkur'ani, surori ma a cikin Alkur'ani masu girma. In ka cire alamtar kai ba, Qur'anin ka bai cika ba. Saboda haka abin mamaki ka rasa mata ina aka samu wannan karatun kuma. To haka zaka yi ta haka zaka cikin abubuwa kala kala. Allah ka mana magani. Amin. Saboda haka sai wannan ya ce yayi haka saboda kar takardarsa ta zamanto ta zama ta yi baki daga jinin mutum ɗaya. Ana ji ko? Sai Imamu Ibn Arabi al-Maliki sai ce fahazari, ka kiyayi kanka an tasuwar da sufukum, takaddunku su baki, min mukhalafati hadha li'tiqadi, daga saba wannan i'tiqadi allazi qaddamnahu, wanda muka gabatar da shi. Wal kalamu bainahum bighairi sidadin, da zance tsakanin sahabbai ba tare da katari ba. Allah ka kiyaye. To za mu tsaya nan insha Allah. A sati mai zuwa insha Allah za mu jero insha Allah. Amin amin. A sati mai zuwa Allah da za mu jero sunayen Kar a bari karatun sati mai zuwa ya zama yayi bauchi. Za mu jero sunayen sahabbai dan ka ji idan wani can ya sa ya zuga ka kana zagin sahabbai 'yan Siffin ko mutanen Sayyidina Muawiya, ka ji irin sahabban da kake zagi. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Alhamdulillah.